Ba a karanta Ƙur'ani idan mutum ya mutu. Ko ka karanta wa mamaci Ƙur'ani, ka yi aikin banza, ba za ka samu ladan komai ba. Ba ni ne na faɗa ba, Profesa shi ya faɗa. Ku saurara ku ji, in yayi magana mu ma za mu faɗi tamu.
Addu'a da Allah cewa Allah ya gafarta musu. So aka mamaci babban abin da yake buƙata shine addu'a, ka yi masa addu'a, amma ba sauka alqur'ani ba. Sauka alqur'ani wannan ba ta daga cikin abin da aka shar'anta. Inda tana daga cikin abin da aka shar'anta, da waɗanda za su fara yi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An yi masa rashe-rashe, ya rasa wacce yake so so ba kaɗan ba, wacce taimaka masa, na Khadija. Ba mu cewa ya an tara an yi karatun Qur'ani ba. Ya rasa masoyansa irin su Hamza da ya tsaya masa, ya zanto a lokacin da kafirai suka kuntata masa, suka shiga matsa masa lamba, bai samu aka sarara masa ba sai lokacin da Hamza ya musulunta, ya zanto garkuwa ga musulunci a lokacin. Ana yin hijira ba da jimawa ba, shekara ta biyu a yaƙin Badar, afwan, a yaƙin Uhud, shekara ta uku aka kashe shi. Amma ba mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tara mutane ana masa sauka ba, ko ana karance masa alqur'ani ko wani abin da ya sauka na alqur'ani. Inda wannan wani abu ne mai kyau, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗannan waɗanda yake so. Ya zo ya rasa wasu daga cikin matansa da suka yi ta rasuwa da rai, matansa da suka yi saura.
Jama'a, kun ji jahili ko? Kun ji ƙaton jahili? To bari mu tabbatar muku da cewa wannan mutumin jahili ne, baƙin jahili ma. In kuma ba jahili ba ne ba, to maha'inci ne, ya ha'inci mutanensa, mai son rai ne. Kun ji fa abin da ya faɗa fa, cewa ya fa ba abu ba ne mai kyau, karatun Qur'ani ne ba abu ba mai kyau ba, amma ya yadda ayi addu'a. To addu'a ta fi karanta Qur'ani? Yan uwa, bari mu bashi karatu daga gidansu ku gane cewa idan har ba abu ba ne mai kyau, amma jahilci ne, to Ibnu Taymiyya shine babban jahili da aka masa. Za mu gaya muku a cikin littafin su, sannan sai mu ji abin da za su ce. Yan uwa, wannan littafin da kuke gani littafi ne mai suna Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Littafi ne na gwalagwalan yabo da aka yi Ibn Taymiyyah lokacin da ya mutu. Yan uwa, ku duba nan gurin ku ga, daga daidai nan gurin nake so ku kalli inda karatun yake. Gashi nan: wa hadaral jami'u ila al-qal'a. An samu sai wasu mutane daga mutane suka halarto zuwa gidan kurkuku. Fa'adana lahum fi dukhul, sai aka musu izini domin su shiga. Wajalasu jama'atu, sai mutanen suka zauna, qabla al-ghasli, kafin a masa wanka. Waqra'ul Qur'an, sai suka karanta wa Ibnu Taymiyya al-Qur'ani.